To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi gargaɗin cewa yaƙin kwatar kai da Ukraine ke yi da Rasha yana cikin haɗari. Amurka na duba yiwuwar yadda za ta sa Iran da dakaranta da ke Iraki da Siriya su yabawa aya zaƙinta sakamakon wani mummunan harin jirgi mara matuƙi da suka kai a wata cibiya da ke arewa maso gabashin Jordan. Jam'iyya mai mulki a Afirka ta Kudu ta ANC ta dakatar da tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma daga jam'iyyar bayan samun shi da laifin yiwa wata jam'iyya ta daban kamfe.
To madalla. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji ci gaban wata tattaunawa da Muryar Amurka ta yi da Adamu Makarfi, mai sharhi akan harkokin yau da kullum, akan batun yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. Da aka tambaye shi shin ko ƙasar za ta iya magance wannan babban ƙalubale, sai ya ce.
Ito za ta iya, amma abu ne mai wahalar gaske. To amma ni abin da zan iya cewa, ƙasashe da suka ci gaba, babban abin da suka samu shine kishin son ƙasa a cikin zukatansu.
Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Talata a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin Tsaka Mai Wuya, wanda zai kawo muku ci gaban tattaunawa akan hukunce-hukuncen Kotun Kolin Najeriya game da zaɓukan gwamnonin wasu jihohin Najeriya. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran duniyar, mai karantawa Hauwa Sharif. Amurka na duba yiwuwar yadda za ta sa Iran da dakarunta da ke Iraq da Siriya su yaba wa aya zaƙinta sakamakon wani mummunan harin jirgi mara matuƙi da suka kai a wata cibiya da ke arewa maso gabashin Jordan, yayin da take nazarin yadda ma aka yi jirgin ya dira a ɓangaren tsaro na sararin samaniyar da ke cibiyar. Wani jami'in Amurka ya faɗa a yammacin jiya Litinin cewa uku daga cikin dakarun na kota kwana na ɓangaren injiniyoyi na ɓangare na 718 da suka fito daga Fort Moore, Georgia, duk sun rasa ransu yayin da jirgin mara matuƙi ya runtuma akan rukunin gidansu da ke hawa na 22 a cibiyar da ke kusa da kan iyakar Siriya da ke aikin haɗin gwiwa ƙoƙarin da ake na ganin bayan ƙungiyar fafutukar kafa ƙasar musulunci ta IS. Wani jami'in Amurka da ya magana da Muryar Amurka da ya nemi a sakai sunan shi domin ya saki jiki ya yi magana akan batun, ya ce harin da ya shammaci dakarun Amurkan sa'a ce kawai aka taka, inda jirgin ya isa cibiyar a daidai lokacin da wani jirgin Amurka mara matuki ke dawowa daga wani aiki. A jiya Litinin ne sakataren harkokin tsaron Amurka Lloyd Austin ya dawo bakin aiki a Pentagon bayan shafe kusan wata guda bayan sakamakon cutar kansa da ya kamu da ita, inda ya gana da sakatare janar na ƙungiyar kawancen tsaro ta NATO Jens Stoltenberg. Da yake magana a farkon ganawar tasu, Austin ya ce mahimmancin lokaci irin wannan, ya yi farin cikin dawowa Pentagon. Ya ce yana jin daɗin jikinsa kuma yana samun sauƙi sosai, duk da dai yana ci gaba da murmurewa ne, tare da miƙa godiya ga dukkan saƙonnin fatan alheri da ya samu ya zuwa yanzu. Bayan wannan ganawar ne Austin ya zarce fadar White House, inda ya wuce kai tsaye zuwa ɗakin taro da ke fadar domin halartar wani taro da 'yan tawagar Majalisar Tsaron Ƙasa, inda suka tattauna batun harin jirgi mara matuƙi da aka kai akan wata cibiya da ke Jordan da ta yi sanadiyar kisan dakarun Amurka uku, wasu gwammai suka jikkata. Rabon Austin da Pentagon dai tun ranar 21 ga watan Disambar bara. Likitoci sun gano yana ɗauke da cutar kansa a farkon watan na Disamba, inda aka yi mishi tiyata a asibiti a ranar 22 ga watan Disamba, ya kuma riƙa aiki daga gida bayan mako guda. A jiya Litinin sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi gargaɗin cewa yaƙin kwatar kai da Ukraine ke yi da Rasha yana cikin haɗari muddin Majalisar Dokokin Amurkan bata amince da wani sabon tallafi ga Ukraine ɗin ba. Blinken ya faɗa a yayin wani taron manema labarai na haɗin gwiwa da sakatare janar na ƙungiyar ƙawancen tsaron ta NATO Jens Stoltenberg cewa muddin aka gaza samun ƙarin tallafin, to duk wata nasara da Ukraine ɗin ta samu a baya da nasarar da aka taimaka musu suka samu za ta zama a banza. Shugaban na NATO ya bayyana ƙwarin gwiwar shi cewa lalle ne Amurka za ta ci gaba da tallafawa Ukraine, inda ya tunatar da kowa cewa ita kanta Amurkan alfananta ne na tabbatar da ganin Rasha bata yi galaba a yaƙin da take yi a Ukraine ba. Stoltenberg ya kara da cewa taimaka ma Ukraine wani ƙoƙari ne da NATO ke yi tare da ƙawayenta. Ya ce yin hakan ba wai sadaka ba ce, amma zuba jari ne da kuma yi ma kai a sha'anin tsaro. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa da Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To Madalla, kafin ku ji ƙarashen labaran duniyar, za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Idan masu sauraro ba su manta ba, a shirinmu na safiyar jiya Litinin, mun fara kawo muku tattaunawar da Hauwa Sharif ta yi da Adamu Makarfi, masanin harkokin yau da kullum, inda ya yi bayani akan kalubalen da ake fuskanta a Najeriya wajen yaƙi da cin hanci da rashawa. A ci gaban tattaunawarsu, Makarfi ya yi bayani akan yadda abubuwa suka canza idan aka kwatanta da wasu shekaru a baya da kuma mafita a wannan ƙalubale.
A shekarun baya can, masana tarihi sun nuna cewa Najeriya nan fa ba haka take a can baya ba. An yi shugabanni masu kishin ƙasa waɗanda suka sa ƙasa a gaba da ci gabanta da kuma ganin an ɗaukaki dukkan ɗan Najeriya ba tare da la'akari da addininsa ba ko kuma inda ya fito da sauransu. Akasin abin da ake gani a yau. Shin a ganin ka, a ina aka saki layi ne har abubuwan suka kazance haka?
Wato ni gaskiyar magana, a inda aka saki layi, wato daga lokacin da ya kasance ba abin ka'ida na tafiyar da aikin gwamnati. Misali, bari in kawo, akwai lokacin a baya can, lokacin da ake mutuntawa kuma ake bin ka'ida yadda ya kamata. Akwai lokacin da aka ce shugaba zai ce yana neman a bashi fuloti, takardar neman fulotin ma kaga an yayyaga ta, an ce ba za a bashi ba. In yayi tambaya me yasa, a ce a'a, kai da zaka ba da kuma ka shiga ciki. To yanzu ko za ka ga da zara aka ce mutum yana shugabanci, irin fulotai ka gan guda ɗaya zai iya mallakan guda 100 ma ba kunya, bai damu ba. Kin ga tun daga nan kin ga ai an saki layi, domin abin da ya kamata, kamar yadda nake cewa, duk inda ba a yi adalci ba, bai bi ka'ida na aiki yadda ya kamata a tafi da shi ba, ai an samu matsala. Saboda haka muna fatan Allah ya sa irin waɗannan abubuwa da aka yi na baya, za a ga shugaba yana kan madafin iko a baya, ka ji an ce har ya gama ba shi da gidan kanshi, motan ma da zai hau sai ya yi bashi sannan ya samu, ko daga ɓangaren gwamnati ko wani. Wanda ko a yanzu daga ran da aka ce yau mutum ya samu madafin iko, idan ana sayan motoci guda 100 yanzu nan za ga ya saya ya mallaka, kuma gidaje irin na alfarma, irin wanda kowa ya san abin da yake ɗauka, idan da zai shekara 100 na ɗauka ba zai iya gina irin wannan gida ba. Yanzu ko za ga abin da ya akwai ƙazanta, sai dai a ce Allah ya sauwaka.
Kana ganin Najeriya za ta iya magance batun cin hanci da rashawa?
Ito za ta iya, amma abu ne mai wahalar gaske. Kamar yadda kotun farko a sharhin da kika yi kika ce abin ya yi katutu. Kin ga duk abin da ya katutu ana cewar ya kai makura ta inda yake kafin a ce an ci a ƙarfinsa, gaskiya akwai wahala ƙwarai da gaske. To amma ni abin da zan iya cewa, ƙasashe da suka ci gaba, babban abin da suka samu shine kishin son ƙasa a cikin zukatansu. Idan da za a ce mutum ya yi ce ba zai ba, a koma can wancan ma ce ba zai ba, aikin ga in an yawa an samu waɗanda suke so a yi gaskiya da bin ƙa'ida, zai taimaka ƙwarai da gaske. Kuma wanda suke irin waɗannan madafin iko suka tabbatar in sun yi ba za a yi ba, to su ma za su rage. Ai kamar mutum in ya ɗebi kayansa ne ya kai kasuwa ya baje ba a siya ba, gobe ma ya je, jibi ya je, to aikin ga zai tsorata ma ya ce kowa ya je ya baje kolin shi ma ba zuwa za a yi a same shi ba. Saboda haka ni abin nake cewa, wannan al'amari ne da ya shafi 'yan Najeriya gaba ɗaya. Ya kamata mu dibi dibi na natsuwa, mu dawo hayyacinmu, mu tsare gaskiya, mu bi son kishin ƙasar mu. In Allah soya da wannan abu zai taimaka a samu a gudu tare a tsira tare.
Madalla, a gaida Hauwa Sharif da ta yi hirar da Adamu Makarfi, mai sharhi kan harkokin yau da kullum. Shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma ga ƙarashen labaran duniya.
A jiya Litinin jam'iyya mai mulki a Afirka ta Kudu ta ANC ta dakatar da tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma daga jam'iyyar bayan samun shi da laifin yi wa wata jam'iyya ta daban kamfe. Dakatarwa ta baya-bayan nan wani ɓangare ne a ci gaba da kai ruwa rana tsakanin Zuma da shugaba Cyril Ramaphosa da ta zo bayan wani taron manema labarai a watan Disamba bara, inda tsohon shugaban Jacob Zuma ya bayyana cewa zai kada ƙuri'a ga sabuwar jam'iyyar Umkhonto we Sizwe ko kuma MK, sakamakon rashin gamsuwa da yadda Ramaphosa ke gudanar da mulkinsa. Wata sanarwa da aka fitar, jam'iyyar ta ANC ta ce zai yi wuya a sasanta da Zuma da tsarin mulkin jam'iyyar.
Jam'iyyar ta ANC ta Ramaphosa ta kasance tana jan zaranta tsawon shekaru 30 tun bayan ƙarshen mulkin nuna wariyar ƙasar ta Afirka ta Kudu daga shekarar 2007 zuwa 2018. Shugaba Zuma dai ya shugabanci jam'iyyar ta ANC, ya kuma jagoranci ƙasar mafi cigaban tattalin arziki a Afirka. A ranar Litinin ne ƙungiyoyin bayar da agaji na duniya 20 suka bayyana goyon bayansu ga ƙungiyar bayar da agaji ga Falasɗina ta Majalisar Ɗinkin Duniya, bayan da da dama daga cikin manyan masu bayar da gudunmuwa suka dakatar da bayar da tallafi ga ƙungiyar sakamakon wata ɓaramɓarama da ta ce akwai alamun gwamman ma'aikata na da hannu a harin da aka kai cikin Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban bara. Dakatar da bayar da gudunmuwar daga ƙasashe zai shafi ayyukan ceton rayukan sama da farar hula miliyan 2 da sama da rabin adadinsu yara ne ƙanana da suka dogara da ayyukan ƙungiyar bayar da agajin ta Falasɗinu a Gaza, cewar ƙungiyar. Ƙungiyar ta ƙara da cewa al'ummomi na fuskantar matsalar yunwa da fari da ke kunno kai da barkewar cututtuka sakamakon ci gaba da ruwan bama-bamai da hana shigar da taimakon agaji cikin Gaza da Isra'ilan ke yi da gangan. Wasu daga cikin ƙungiyoyin da suka rattaba hannu akan sanarwar tabbatar da goyon bayan sun hada da ƙungiyar kare rayuwar yara ƙanana ta Save the Children da ƙungiyar kula da 'yan gudun hijira ta Norwegia, sai Oxfam da kuma kwamitin American Friends Service.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Tsaka mai wuya.
Yana da wuya, ai da mai kama ake kota. Akwai wanda in ka zo kana so ka masa irin wannan kama karyan, wallahi sai ka rasa gaban da za ka kama ka karya. Dole ka haƙura ka bar shi a haka. Wani abin ba tsoron Allah ake ba, tsoron yari ne kawai.
Wato in kana faɗa haka, kaman kana nuna cewa ne wato jam'iyyar APC ita take da wato kotu a hannunta, bi ma'ana ita take ba wa kotu umarni ta zartar da abin da ya kamata da kuma wanda bai kamata ba.
Jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkamu da saduwa da ku a wani sabon shiri na Tsaka Mai Wuya. Muna fata kuna nan kalau kamar yadda muke a nan Washington. A ranar Alhamishin da ta gabata, 25 ga watan Janairun shekarar nan ta 2024 ne Kotun Kolin Najeriya ta sake tabbatar da zama daram dam na gononi guda uku da suka gabata a wurinta domin yanke hukunci na ƙarshe dangane da ƙalubalanta zaɓensu da aka yi. Wannan gononin su hada da gononi biyu na PDP da kuma ɗaya na APC. Na PDP dai su ne gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara da kuma gwamna Kefas Abu na jihar Taraba. Na APC kuma na jihar mu ta Sokoto ne, Malam Ahmed Aliyu Sokoto. To wannan shi ya kawo jimillar gwamnoni 18 kenan da Kotun Kolin Najeriya ta yanke shari'o'insu, wanda kuma a cikin dukkan 18 ɗin nan ba gwamna ɗaya da gwamnatin nan ta cire. Dukkan gwamnoni ne da daman suna kan kujerunsu, kuma ta ce su je su ci gaba da zama kan kujerun nasu. Wannan yasa wasu suke tambayar cewa shin ko a dinga barin kotuna suna yanke hukuncin zaɓe ko kuma a bar kotuna su gudanar da zaɓuɓɓuka, tuna ƙarshen ta dai shari'o'i za a yi kuma a je kotuna, sannan kotunan su yanke hukunci irin wannan. Akwai kuma masu zargin Kotun Kolin ta Najeriya da cewa tana kyautatawa jam'iyyar da ke mulki a kan karaga. To amma wannan ba haka ba ne, domin kuwa da PDP da APC da NNPP da Labour ba wacce bata samu kotunan ta yanke hukuncin da ya yi mata daɗi ba. To duk da haka mutane suna da bambancin ra'ayi game da wannan hukunce-hukuncin na Kotun Koli.
Sunana Honorable Awaisu Abdullahi daga Keffi Local Government, ina ɗaya daga cikin magabatan jam'iyyar PDP mai nasara a Nasarawa State. To al hakika dai duk wanda ya bi wannan shari'a din ya san cewa shari'a Supreme Court sun yi adalci, sun gyara abubuwan da bai kamata wanda su appeal court, kotun ƙasa kenan, suka yi wanda bai kamata ba, bai dace ba. Ba wai kuma muna faɗa ne saboda an bar ma jihohin PDP kujerunsu ba, a'a, ayin kalura akwai jihohi da na APC ma ciki wanda aka musu kujerunsu. Saboda haka muna kira ga ita su alƙalai, muna kira gare su, su ne kaɗai wurin da idan wani abu ya faru da mara ƙarfi zai ruga da gudu, idan mai ƙarfi na sai danne su, zai ruga da gudu ya tafi.
Sunana Alhaji Misbahu Sani Bauchi, jihar Kano, Da jihar Bauchi da jihar Zamfara. So shi shugaban ƙasa kullum yana ita adalci ake so wayannan kotunan a ce sun yi, yayi ne domin a san dimokuraɗiyya ake yi a ƙasar, kuma yayi ne domin al'umma su san lallai ana yi domin su ne, tabbatar musu da abin da suka zaɓa, ba wai wani ɓangaranci ba ko batun jam'iyya, magana ce ake yi na al'ummar mutane.
Haka ne, to za ku ji irin wannan musaya ko kuma bambancin ra'ayi a cikin muhawarar mu ta yau, wacce ci gaba ce daga wacce muka fara ji a tsakanin lauyoyi guda biyu, ɗaya na ɓangaren APC, ɗaya na ɓangaren PDP. Na ɓangaren PDP shine Barista Dahiru Abdulhamid, wanda shine ya tsawa gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad a shari'a da aka yi a can kotun koli ɗin. Na APC kuma shine Barista Yusuf Sallau Mutum Biyu daga jihar Taraba. Wakilinmu na Abuja Nasiru Adamu El-Hikaya shine haɗa hancin suri ɗaya domin wannan muhawara.
Yawa, to bari mu koma wajen Barista Yusuf Salo Mutum Biyu. Dama misalin da na so na kawa Barista Dahiru Abdulhamid, a 2019 a jihar Zamfara an samu irin wannan matsalar da ta sa, amma shi Sanata Kabiru Marafa ɗan APC ya shigar da kara, aka je kotun koli da ya sa gaba ɗaya aka kwabar da jam'iyyar APC, PDP ta yi mulki a lokacin. Barista Yusuf Salo Mutum Biyu, abin da nake son korafi da na ji mutane suna yi ko kuma bayanan da suka faɗa, kamar APC ta lura mutum yana ma jam'iyyar tasa, ba wai dole sai an ƙwace jam'iyyun ba ne ko jihohin ne za su sa jam'iyyar ta ci gaba da nasara. In an duba abin da ya faru nan ma a zaɓen 2023, inda Nyesom Wike, tsohon gwamnan Rivers, yana ma cikin jam'iyyar tasa ta PDP, amma ya yi mata makarkashiya da ya jawo ba ta samu nasara zaɓen shugaban kasa ba.
Ato in kana faɗa haka kaman kana nuna cewa ne wato jam'iyyar APC ita take da wato kotu a hannunta, bi ma'ana ita take ba wa kotu umarni ta zartar da abin da ya kamata da kuma wanda bai kamata ba. To ina kuma gaskiya duk wanda ya tunanin haka bai adalci ba, saboda idan ka lura da abubuwan da suka faru zaka gane cewa jam'iyyar APC ta lulluɓe hannunta, ta yi shiru, ta bar kotu ta yi aikinta kamar yadda dokan ƙasa ta faɗa. Kowane ɓangare, kamar yadda na faɗa da farko, kowane ɓangaren gwamnati, ɓangaren shari'a ta yi abin da ya kamata gwargwadon ilimin su, gwargwadon abin da dokan ƙasa ta ba su dama. Wannan kuma shi abin da ya gudana a yau.
Ai amma yawa Yusuf Salo Mutum Biyu, abin da na in haka ne ai akwai abin da ka faɗa, kace APC ta bar kotu, wato inda ta ga dama ba za ta bar ta ba kenan.
Ta bar kotu kamar yaya?
Eh, ta bar kotu ta yi aikin ta a matsayin kotu ko sashen shari'a mai zaman kansa.
Ƙwarai ko, in ka duba abin da ke faruwa da a Najeriya a baya, wanda jam'iyyar PDP ta yi ruwa ta yi tsaki kuma ta yi fice ta yi suna a irin wannan gwagwarmaya da irin wannan kama karya wanda duk kowa ya sani a shekarun baya, ba tare da na kira sunan gwamnati da ta shuɗe ba. Amma mun sani a lokacin baya an yi irin wa'annan yanayin wanda shugaba daga sama zai ba da wato umarni ga kotu, kuma za ka ga umarnin da shugaban ya bayar shi ake aiwatarwa a ƙarshe. To amma kaga a nan a yanzu, saboda wato tsoron Allah shugabanninmu da kuma ganin cewa ya dace a bar dimokuraɗiyyar nan ta rayu yadda ya kamata, aka bar kotu ta tabbatar da abin da take ganin shine adalci ba tare da an mata katsalandan ba.
Wato dai Barista Yusuf Salo Mutum Biyu, a nan za mu ce shugaba Tinubu a wajen ku yana da tsoron Allah kenan.
A to wannan rashin tsoron Allah kuma kaga abu ne wanda mutum ba za ka iya shiga zuciyar ɗan adam ba, amma dai a zahiri a dai irin wannan abu da ake tattaunawa a yau, akan abun da ake tattaunawa a yau da kuma abun da ya faru a yau, wanda shugaban yana da ƙarfin mulki kuma yana da zai iya yin shi ma ta'addancin da aka yi da a baya, amma ya ƙi ya kenan ya nuna cewa akwai alamar tsoron Allah tare da shi, domin in ba haka ba da shi ma zai iya yin abun da wa'yancan adawan suka yi da a baya.
Ai yanzu kai ka faɗa kace shugabanni.
Yawa, Barista Dahiru Abdulhamid, ka ji zargin da shi Yusuf Salo Mutum Biyu ya ce watakila ya nuna kenan inda jam'iyyar PDP ke mulki da maganar a samu wannan adalcin da har jihar Bauchi gwamna Bala ya ci gaba da mulkinsa da zai yi wahala kenan.
A wannan ra'ayinsa ne, su dai 'yan siyasa kan aiko ya san 'yan siyasa a yanzu a wannan gwamnatin ma yunkurin yin irin wa'innan abubuwan ba wai ba a yin su ba ne.
Amma akwai abubuwan da duk iya ƙoƙarinka ka kauda shi, idan baka samu, kamar magana ɗazu na faɗa bayani, in baka samu inda za ka kama ba, yana da wuya. Ai da mai kama ake kota. Akwai wanda in ka zo kana so ka masa irin wannan kama karyan, wallahi sai ka rasa gaban da za ka kama ka karya. Dole ka haƙura ka bar shi a haka. Wani abin ba tsoron Allah ake ba, tsoron yari ne kawai. Ni a gani na. Saboda haka doka ne, idan ka ce za ka yi katsalandan wa doka karara a fili, to gaskiya.